In an ce mace ana nufin zalikal makhluq alladhi awjadahu Allah ta'ala liyakuna sharikan lirrajuli fi hayatihi. Wata abar halitta ne da Allah ya halitta don ta zama abokiya, shine sharik, sa'a, sobajo, friend, abokin rayuwar namiji. Menene mace? Wata halitta ce da Allah ya halicce ta ta zama abokiyar rayuwa ta namiji a rayuwarsa. Shi ya sa ma asalin mace aka halicce ta daga jikin namiji don a nuna tana mai ɗamfare, makale a tare da namiji. Ba yadda za a yi mace ta iya rayuwa ba namiji, ba za ta ji daɗi ba. Ki ji da kyau, ki ji da kyau. Kwata-kwata daman Allah ya yi ki ne don ki zama abokiyar rayuwar namiji. Kun san aboki baya rabuwa da ɗan uwan abokinsa ko? Shi sa da aka zo halittan ki sai aka duba ƙashin Annabi Adam na haƙarƙari, ribs, sai aka kankari nama a ƙashin haƙarƙarin shi, wannan ƙasusuwa da suke a naɗe a naɗe a naɗe, sai aka halitta masa matarsa daga jikinsa, na Hauwa. Yana kwance yana bacci yana farkawa kawai sai ga mutum a gefensa, ya ce wannan fa? Sai aka ce matarka ce. Wace ce wannan? Sunanta Hauwa. Duk wata Hauwa a duniya wannan ita ce farkon Hauwa. A'a, kawai sai ya ji yana santa, sai ga yana matso da ita jikin shi. Don haka malamai suke cewa wannan shine dalilin da kaga namiji yake son mace. Saboda ai da Annabi Adam ubanmu farkon halitta da ya tashi, ai ya ga mace a gefensa, daga jikinsa aka halitta masa ita. Don Allah ya nuna cewa dole kina ɗamfare, kina makale, kina haɗe da namiji. Musamman Allah ya sa mai tausayi ne, musamman Allah ya sa mai jin ƙai ne, ba ɗan banza ba ne ba. To ai akwai mazan da 'yan banza ne, wani kam dole ka guje shi, yanda ka ga shaidani haka yake. Amma in mace ta samu namiji mai kulawa, ko ba ta da kuɗi za ki ganta cikin ni'ima. In mace ta samu namiji mai tausayi, ko tana cikin damuwa za ki ga tana farin ciki. Me yasa? Ta samu mai kulawa, ta samu mai ɗaukar nauyi, ta samu wanda idan ta ɓata rai zai zo ya rarrashe ta, ta samu mai lallaɓa ta. Wanda irin waɗannan maza a yau suna da wahalan samu, tsada ne da su, sai an yi da gaske. Wani kam in ya zo neman ki ba abin da ba zai miƙa wuya ya sunkuya. Wani yana gaya mata wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki, ina kaman in haɗiye ki wallahi, kaman in kaza. Wai yana so yana ƙauna. Tun da aka yi auren ya rinka gana mata azaba, bala'i na dare daban, na safe da yamma, na yamma daban, na kudu daban, na arewa daban. In namiji yana neman abu ba abin da ba zai yi ba. Ki daina ganin wani ladabinsa da biyayyarsa so yake yi. Da ya riga ya mallake ki, an ɗaura auren na an ce fatiya halama da timmini khalas, zancen ki ya ƙare, sai abin da kika gani. To ɗan adam dole zai rayu da ɗan uwansa ɗan adam, shine mace da namiji. Allah ya halicce ki ne don ki zama kina kusa da shi. Shi yasa Annabi Adam Allah ya halitta masa matarsa Nana Hawwa'u tana kusa da shi, saboda a samu a'maq fi at-tajanusi wa awsat fi silati wa taqarubi, zurfin haɗuwa da alaƙa. Shi yasa namiji sai samu mace yana tare da ita, ya rungume ta, ta rungume shi, suna son juna. Haka Allah ya riga ya kaddara, ba wai wani ra'ayi ba ne, a dama haka abin yake. Amma na gaya muku, musamman idan mutumin kirki kika samu, kuma Allah da ya halicci mace shi yasa take sarrafa kanta, take sauƙaƙa kanta ga namiji, saboda Allah ya ce ta zama abokiyar rayuwar shi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wannan rai ƙwaya ɗaya shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata matatta. Daga jikin wannan rai ƙwaya ɗaya aka halitta mata matatta, ana nufin Nana Hawwa'u. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Daga ƙarƙashin su ne aka yi ta samun maza da yawa, mata da yawa. Annabi Adam ya haɗu da Nana Hawwa'u, aka samu contact, aka samu saduwa ta sunnar aure. Daga nan ne Allah ya halatta wa namiji ya sadu da mace, mace ta sadu da namiji, saboda abin da babanmu Annabi Adam ya yi da Hawwa'u kenan aka same mu. Kuma duk inda kika ga ɗan Adam ta hanyar saduwa aka same shi, in banda Annabi Adam ba da na Hawwa'u ba, su ne aka halicce su. Kuma Annabi Adam da hannun Allah, Allah da hannunsa da ya dace da shi ya halicce shi. Ba mu san wani irin hannu ba ne, amma Allah ya ce, ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al'ali. Ya Iblis, ya shaidan, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu? Girman kai kake koko kana ganin kana cikin madaukaka ne? Kun ga Allah ya ce da hannunsa ya halicci Annabi Adam, sannan ya halicci na Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, da ni da ke da saura, kuma aka halicce mu da wani ruwa sunansa maniyyi, digon mani. Ba wani ɗan adam wanda ba maniyyi bane ba. Dan Allah ya nuna maka baka isa ba, dan Allah ya nuna miki baki isa ba. Maniyin da in ya taba jikinki ko ya taba rigarka kana kyamarsa, zaka wanke ka zubar da shi, amma shine asalin ɗan adam. To shi kuma Adam da me aka halicce shi? Da turbaya, tabo, ƙasa. Wannan ƙasar dai da kuke zama a kanta, in ta taɓa riganku ku wanke. Da ita Allah ya kwaɓa ya halicce shi, ya busa masa rai. Wannan ne yasa duk wani ɗan adam sai ki ga yana rayuwa ne a bayan ƙasa, saboda ai asalin ubansa da aka halicce shi da ƙasa aka halicce shi. Kuma shi yasa Allah ya kaddara wannan ƙasar da aka halicce ɗan adam kuma a cikinta zai koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce daga cikin wannan ƙasa muka halicce ku, kuma cikinta za mu mai da ku. Ana nufin babanku daga ƙasa ne, kuma shine idan mutum ya mutu sai a ce a tona rami a je a binne shi. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da maza da mata. Ba yanda za a yi namiji ya ƙi mace, kuma ba yanda za a yi mace ta ƙi namiji. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Allah ya kaddara duniya akwai namiji a mace. To bari in gaya miki, ba ma wai mutane ba, duk abin da kika sani na duniya akwai mace da namiji. Iska, kun ga iska dai da kuke shaka ko? To akwai iska ta mace, akwai iska namiji. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kala biyu. Da haka Allah ya fitar da maza da mata. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Yana daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku mata a cikinku don ku samu kwanciyar hankali. Allah ya sa maza su gane wannan ayar. Yana cikin ayar Allah ya halitta muku mata daga cikinku. Kin ga don namiji ya samu kwanciyar hankali da mace, sai aka ce idan ya yi aure ya auri ɗan uwansa mutum mace. Da Allah ya ga dama sai ya ce ya auri jaka ta mace, ko ya auri raƙuma ta mace, ko ya auri akuya ta mace, ko ya auri aljana ta mace, ko ya auri kaza ta mace. Sai Allah ya ce a'a, min anfusikum, ka auri ‘yar uwarka mutum mace don ka samu sukuni. Ashe dalilin yin aure, namiji yana yin aure ne don ya samu kwanciyar hankali. Ke an ce ki aure ne don ki kwantarwa da mijinki hankali. Duk matar da ta yi aure ta tada hankalin mijinta, ta rusa wannan ayar. Idan aka ɗaura miki aure, ki shirya yaya za ki shimfiɗa wa mijinki rayuwa mai daɗi. Ba wai shi kike yi wa ba, Allah kike yi wa.
Kuma shine rayuwar auren dama, a jiyar da miji ya ji daɗi, kar a zage shi, kar a daka masa tsawa, kar a masa tsaki, kar a hantare shi, kar a ce kai ɗin banza, ɗan iska, ina ruwana da kai, in ba ƙaddara ba ma me zai san aure ka? Wai wata mata wai mijinta gajere ne, ta ce gafara da Allah, dunkulalle kamar dunkulen magi. Mijinta wallahi take gaya masa, wai gajere kamar dunkulen magi. Ya ce eh haka dai na yi a dunkulen, kuma gani ni ne mai gidan naki. Cin mutuncin miji bayi da kyau, zagin miji bayi da kyau, wulakanta miji bayi da kyau. Biyayya ga miji shine abin da ake so. Da haka Qur'ani ya ce litaskunu, sukun, kwanciyar hankali, ilaiha. Bari ki ji, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Allah ya sanya soyayya, love, a tsakaninku, wa rahma, da tausayi. Duk matar kirki, duk matar ƙwarai, duk matar Allah annabi, duk matar da take bin Allah take bin manzon Allah, zaki ga tana nuna soyayya wa mijinta kuma tana tausayinsa. Wa ja'ala bainakum, Allah ya sanya a tsakaninku mawaddatan wa rahma. Mawadda soyayya, rahma jin kai. Wata rana muna aikin hajji wasu shekaru can a baya, muna dawowa daga Arfa tafowa Muzdalifa, sai na ga wani tsoho, wani mutum tsoho da ƙyar yake tafiya, baya iya kallon haka ma, a sunkuyi haka, ya naɗe saboda tsufa, da itace da sanda a hannunsa. Sai ga wata tsohuwa a gabansa, duk jikinsa furfura ne, farin gashi ne, yan wata ƙasa ne ko Indiya ne ko wata ƙasa ban sani ba. Wallahi da aka yi tafiya aka yi tafiya, kin san matan nan sai ta sunkuya ta ce ya hau gadon bayanta a cikin mutane, ta goya kayanta haka, ta goya shi, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya. Sai da wani namiji ya gani ya tausaya mata, sai ya zo ya ce ta sauke shi, shi kuma ya goya shi, ba zai iya ba. Wannan shine tausayin da Allah yake faɗa. Kun san yawanci maza sun fi mata tsufa. Mijinki zai riga ki tsufa, shi yana robewa yana lalacewa da wuri saboda cefane da kashe kuɗi da wahala da biyan kuɗin haya da biyan kuɗin makaranta da tashin hankalin da kike kulla masa a gida. Shi yasa duk muke yin furfura ai da wuri, wahalar gida ne. Da haka wannan mata saboda tausayi da soyayya ta goya mijinta. Akwai matar da mijinta bayi da lafiya, yana mura, baya iya numfashi, bakinta take sawa a hancinsa ta zuƙo majina. Eh, kun ji wata ce nya, saboda ba za ki iya ba, ta zuƙo ba ta shanye ba sai ta tofar. Ai malama, in soyayya ta kai soyayya baka kyamar abin mutum. In kin ga ana kyama to ba soyayya. Na san dai wannan karatun kan a nan za ku bar mun kayana, banda man ƙara gaba kawai, dan me zai ɗauko ba gaskiya. Eh, na sani ai, saboda mazan ba sa muku abin da za ku yi musu wannan. Eh, da suna muku da za ku musu fiye da wannan ko? To amma ba sa yi ko? Yawwa, sai kaɗan daga cikinsu. Ina fatan kina tare da ni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Allah nan dai shine ya hada ki da namiji, ya ba wa namiji mata, ya ba ku zuri'a, ya ba ku hadda hafada. Hafada ana nufin jikoki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ja hankalin maza akan mata. Maza ku yi haƙuri da matanku na aure, maza ku yi haƙuri da 'ya'yanku mata na haihuwa, maza ku yi haƙuri da iyayenku mata. Duk inda mace take, annabi ya ce a haƙuri da ita don tana da wata irin halitta ta daban. Ya ce innal mar'ata khuliqat min dhila lan tastati'a laka ala taqi lan tastaqima laka ala tariqa. Mace an halicce ta ne da karkacin Karkataccen ƙashi ba za ta miƙe maka akan hanya ɗaya ba, ba zai yi kaga ta miƙe 100% ba. Me yasa maza ba su gane wannan hadisin ba? Me yasa maza suke ta fushi da matansu, suke ta faɗa da matansu? Kullum sai ka zagi matarka, kullum sai ka hantari matarka, wani har da duka ma da cin mutunci, ya zage ta, ya zagi ubanta, ya zagi uwar da ta haife ta. To Annabi ya ce lan tastaqima laka ala tariqa, mace ba za ta tsaya ta miƙe maka ba har abada, wai ka same ta a miƙe haka? A'a. Fa in istamtata biha istamtata biha wa biha awaj. In har kana so ka ji daɗi da matarka, to ka je ka ci gaba da jin daɗi da ita, amma da karkata a tattare da ita. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'la, mafi ɗaukakan ƙashin da yake na haƙarƙari na sama shine yafi kowanne karkata. Idan ka ce sai ka miƙar da wannan ƙashin, ka karya shi. Idan ka ce sai ka miƙar da matanka, ka sake ta, wa kasruha talaquha. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim suka ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. Abinda hadisin yake nuna mana shine dole mu yi haƙuri da matanmu. Wannan kulawa ce Allah ya baku ku mata. Duk yadda kika yi ba za ki zama miƙaƙƙiya 100% ba, dole sai an samu matsala. Ko ba a miki komai ba, ko ba a zage ki ba, ko ba a taɓa ki ba, sai ka zo ka ga mace tana ta fushi, tana ta ɓata rai a gida. Me aka mata? Ashe al'ada take yi. Ɗabi'ar wasu mata, idan jinin al'ada ya zo musu, to yaron gida ma zai sha duka. Daman namiji ba a tare da shi. Wannan jinin yakan zo da ɓacin rai sau da yawa ga wasu mata. Ya faru akan Nana Aisha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tafi zuwa aikin a hajji, sun ɗauko niyyar umra da hajji, tana zuwa za ta shiga Maka, jini ya zo mata. Ashe Nana Aisha ma tana jinin al'ada. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranta a ɓace, ta ce ya Rasulullahi, gashi nan jini ya zo min. Ya ga ranta ya ɓaci, ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, ki haƙuri, wannan wani abu ne katabahu Allahu ala banati bani Adam, abu ne da Allah ya rubuta shi akan mata, ‘ya'ya mata na ɗan adam. Kowa ma yana iya yin al'ada, amma ki haƙuri, if'ali ma yaf'alul hajj, ki je ki aikata duk abin da mai aikin haji yake aikatawa, ghairu Allah ta tufi bil bait, kawai dawafi ne da ɗakin Allah ba za ki ba. Daga nan aka ce idan mace ta zo aikin hajji jinin al'ada ya zo mata, komai na aikin hajji ba abin da ba za ta yi ba, komai za ta yi. Abin da ba za ta yi ba kawai dawafi, zagaye ɗakin Allah dawafi shine kawai ba za ta yi ba. To kin ga ashe jinin al'ada yana iya zuwa mutum da ɓacin rai. Kuma kai namiji ya kamata ka sani matarka za ta iya ɓata maka rai, haka kawai za ta yi taimaka fushi. Me ka mata? Allahu alam. Wasu matan suna da riƙo, ba za ta yi bayanin laifin da ka mata ba, sai dai ka gani a fuskarta. Wasu matan suna da wani hali mara kyau, idan ka ɓata musu rai a kwanon miyarka za ka gane ranta ya ɓaci, sai ka zo cin tuwonka za ka gane kuskurenka. Wani ya zo aka kaɗa masa wata miyar kuka, ya duba kwano yana leƙawa sai ya ga hoton kansa a ciki. Ya duba ya ɗauka madubi ne. Kun san miyar kuka in ta sha ruwa, ruwan yana yin sama, kuka tana yin ƙasa ko? To wallahi haka ta masa. Ya ce to fa, ta yi magana ta ce ka ɗebi abin da ka girbi abin da ka shuka. Wata da ya ɓata mata rai ta ce mu haɗu a kwanon tuwo. Mata masu gidan rana, Allah ya muku afuwa, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Mace tana da hanyoyi da yawa na ɓata ran namiji. Ku yi haƙuri in gaya muku laifinku ne, ina so ku gyara ne. Akwai matar da duk yadda mijinta yake neman ya ga fuskarta, namiji yana so ya ga matarsa tana murmushi. Duk wani namiji ko bai gaya miki ba, wallahi tallahi ƙarya ya miki. Mutum zai so ya ga matarsa tana walwala, tana dariya, tana annashuwa, tana fara'a. Da haka ki rinka yin wa mijinki annashuwa da fara'a. Amma wallahi akwai matar da sai ta share sati 2, wata guda, wallahi mijinta bai ga haƙorinta ba. Allah.
Malam, ina cikin damuwa. Me ya faru? Ni dai na rasa me wa matata, kullum ranta a ɓaci. To ka je ka lallaɓe ta. Nayi, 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 taki. Sai ka je ka jira ta sai ta gama mulkinta. Kin san akwai wasu matan da fa alaƙa da mijinta fa, wai sai dai ta rubuta takarda, shi ya rubuta mata, ba magana. Idan tana son wani abu sai ta rubuta, in shi ma yana son wani abu sai ya rubuta. Ai tunda 'yan boko ne su ai. Irin wannan rayuwa ba ta da kyau. Mace takan iya canja wa mutum mu'amala ta hanyar yi mai abinci, ta yi masa abinci marar daɗi, ta yi mai abincin da ba zai iya ci ba, kuma ya riga ya kashe kayan miya, kuɗin kayan miya da cefane. Mace tana iya ƙauracewa namiji, ta guje masa. Duk hanyoyi ne da mata suke bakanta wa maza, ta ƙaurace masa a shimfiɗa. Wani bawan Allah ya zo yake cewa sai dai ya dawo gidansa ya tarar ta rufe ƙofarta. Ƙwan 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 ƙwan, hajiya, shiru. Ita dukan ƙofa, ta yi shiru. In ya daki ƙofar, ya daki ƙofar, sai ta buɗe fuskarta daga cikin mayafi ta ce, "Wai waye wai?" Sai ce, "Ni ne." "Kai waye?" Ki ji wulaƙanci ba. Kuma wallahi ta san shi ne. "Ni ne baban momi." "To meye?" Sai ce, "A na dawo ne." "Ka je kicin ka ɗauki abincinka, ni na yi bacci." Sai ta mai da mayafinta. Haka zai juya ya Allah ya isa. Wallahi akwai wanda ya ce ta fito, ta ce wallahi tun da ta riga ta shiga ba za ta fito ba. Akwai wanda ta kafa mijinta doka dama, in dai ka zo ka tarar na yi bacci, kar ka yadda ka tashe ni. Wannan masu mulki da sarauta a gida kenan, masu gara maza, masu goga maza a ƙasa. Allah shiryar da ku. Akwai matar da timetable, an san timetable ko? Jadawal ta yi wa mijinta na lokacin alakarsa da aure. Ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza, ita ce zata aka rubuta aka ajiye a gefen gado. Duk ranar da ya zo neman ta sai ta ce, "Duba takarda ka gani." Wulakanci 10 da 100. Akwai wanda ya ce sai ya biya ta kuɗi. Matarsa ce ta sunna, in zai sadu da ita sai ya biya kuɗi. Ina miki wa'azi, kada Allah ya sa ki zama cikin waɗannan matan ko yarki ta zama cikin waɗannan mata. Akwai wanda ya ce daman ya san alkawarin in dai zai alakar auratayya da matarsa to sai ya zo da me? Kaza. Ai an san kaza bankararriya ko? Ta bakin titi wanda ake gasawa haka. Ka zo da kaza, bismillah, ba kaza kowa ya baccinsa. La ilaha illallah. Allah shiryar, Allah shiryar, Allah gyara. Akwai mijin da ya ce idan matarsa tana so ta bata masa rai, a gabansa kawai sai ta ɗauko waya a gaban shi ba, tana dialing, tana duba, sai ta nemo lambar tsofaffin samarinta, saurayi da suka yi harka da shi tun suna 'yan mata da wannan, sai ta kira shi, "Alo, ya kake?" "Kalau." "To ya al'amura?" "A lafiya kalau." "To ya dai?" Yana ba da ansa yana tsoro saboda yana jin tana gidan mijinta. Haka za ta saki jiki ce ta kiran suna gaisa. Ya ce, "Wallahi wallahi malam, a gabana take yi." Kai, ai wasu mazan akwai haƙuri. Ai wasu mazan wato yadda kika ga fulawa haka suke da laushi, a ta kwaikwaye su yadda aka ga dama. Akwai wanda da kansa ya kama matar suna video call, video call, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta gyara gashi, ta saka matsatsan kaya, ta zauna kurin ta daga haka suna tana dariya wa mijin da ba nata ba. Wallahi sai Allah ya kama ki. Ko kin samu miji mai saukin sha'ani, wallahi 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 ina gaya miki sai Allah ya miki azaba dan kin ci amana aure. Kina kiran maza, kina hira da maza, kina zance da maza, kina bugawa maza waya. Ba kya tunanin kabarinki? Ba kya tunanin mutuwa? To malam, abin da ya fi komai muni, akwai wanda kansu suke ba wa mazan banza, kanta za ta bayar. Kamar ya kanta, mutuncinta za ta ɗauka ta ba wa wani namijin da ba nata ba.
Wannan barkace ya sha faruwa, mutum ya kama matarsa tana alaƙa da wani mijin banza. Iyayena mata, in dai ana so rayuwar auren nan ta gyaru, to a daina cin amana. Duk wacce take so ta samu rahamar Allah a duniya da lahira, ta daina cin amanar aure. Ga bayyana ado da kwalliya, duk hanyar wulaƙanta miji ne. In za a tafi unguwa, a ci kwalliya, a yi ado, a shafa turare, a fitar da abin fitina, a cire gashi a waje, a yi kaza, a yi kaza. Amma idan mijinta yana gida, yadda kika san daga kabari ta fito, ba wankan kirki. Ita fa wata fa tsakaninta da mijinta fa wankan janaba, amma ta masa wanka ta gyara jiki yadda shari'a ta ce, wallahi ba ta yi. Yanzu daidai ne mace ta zauna cikin ƙazanta? Yanzu daidai ne sai a gidan yini, gidan biki za a ga adonki da kwalliyanki? Abdullahi dan Umar ya zo a cikin hadisi, ko shi ko Ibn Abbas in ban manta ba, yakan yi wanka ya saka kaya sabo, har kwalli ya saka, ya zo ya zauna a gindin madubi miro, ya ga kansa. Matarsa ta zo ta gan shi, ta ce, "Yau ina za ka je ne?" Sai ya ce mata, "Ba inda zan je, na yi wanka da ado ne don ki ganni ki ji daɗi, ke ma ki ga mijinki yana cikin nema." Ya ce, "Kamar yadda kike min ado, kaji, ina so in yi miki ado kamar yadda ke ma kike min ado da kwalliya." Ashe matan sahabbai da tabi'ai haka kawai suna yin wanka su gyara jikinsu wa mai gidansu don ya gani ya ji daɗi. Amma ba kya yi. Shi yasa kullum mazajenku wayoyi ne a hannunsu. Ki ga namijinki, ki ga kina buɗe wayarsa, DP ɗinsa, sai ki ga hoton wata gangariya. Ya gama da ke, ya kashe ki wallahi. Kina nan kina matsayin matarsa, wata yake kalla a waya. Namiji ya zo ya buɗe hoton mata a gaban matarsa, yana ganin wata yana dariya, an tana turo masa hoton 'yan mata. Kina ina? Wata ta ce, "Bari dai ka gani, sai na tashi na miƙe na yi da gaske, in ba ka ba mutumin nan zubar da ni zai yi." Ta ce wanka ba fashi, gyaran jiki ba fashi. Wallahi namiji yana da hanyoyi guda 1000. Daman ba ku shirya wa janareto ba? To. Pause. Namiji yana da hanya, hanya, hanya guda 1000 da zai iya watsar da kashinki a gida. Ki san da wannan. Da haka ki daina taro rikicin da ba za ki iya ba. Ki daina taro faɗan da ba za ki iya yi ba. Wulakanci, shiga hakki ba zai kai ki ga ko'ina ba illa ƙasƙanci da tozarta. Ina miki nasiha, ki ji tsoron Allah, ki gyara. Allah ya riga ya haɗa mace da namiji. Haɗin Allah ne, ba wanda ya isa ya raba. Ku nemi sulhu, mazaje ku kyautata, ku faranta, ku samu rayuwa mai daɗi. Babu abu mai daɗi irin namiji ya kasance yana da zaman lafiya da iyalinsa. Haka kawai za ka rinka jin wani irin farin ciki a zuciyarka saboda baka da matsala a gidanka da iyalinka. Mai Aridatul Ahwazi yana cewa Annabi Adam ya kwanta bacci ne, sai aka cira daga cikin haƙarƙari na jikinsa na ɓangaren hagun, haƙarƙarinsa na hagun, a nan aka kankari tsoka, aka halitta masa matarsa Nana Hawwa'u, kamar yadda na muku bayani. Yana tashi da ya ganta bai guje ta ba, sai ya daɗa matso da ita kusa da shi, don a nuna miki cewa namiji dole mace ta kusance shi, kuma dole shi ma ya kusanci mace.
Abin mamaki malama, daga nan ne idan ka zo ka irga haƙarƙarin namiji na nan na dama, ka tarar da guda 10, to na hagun kuma za ka tarar guda 9 ne, amma na mace a cike yake. Duk wani ɗa namiji haƙarƙarinsa na hagun bai kai na dama yawa ba. Allahu akbar. Kin san ina ƙwaya ɗayan? Matarsa ce ƙwaya ɗayan. Yanzu mutum zai ƙi ƙashin haƙarƙarinsa? Yanzu mutum zai jefar da naman jikinsa? Ba zai jefar ba. Gabar magana ta biyu, iyayena mata, ina muku albishir cewa Allah ya kula da ku, ku kula da kanku. Allah ya ce kada a yi muku zalunci, kada a cuce ku, kar a zalunce ku. A zulm wa ta'addi. Allah ya yi umarni da al-ihsan. Allah ya miki gyata, ya ce kada a zalunce ki, kada a yi miki ta'addanci, kada a cuce ki, a kyautata miki. Ko da fa mace an yi mata abin da ranta ya ɓaci, shine saki ko? To ko an sake ki, shari'a musulunci ta ce a kyautata miki a sakin da aka yi miki. At-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan, aw tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fima iftadat bih. Saki, saki idan an sake ki, kin ga saki ba daɗi ko? Saki in an sake ki ba daɗi, amma Allah ya ce a kyautata miki lokacin da za a sake ki. Kar mutum ya saki matarsa ya bita da zagi, kar mutum ya sake matarsa ya bita da duka, kada mutum ya sake matarsa ya ƙwace kayanta. Yasa akwai mazan da suke in ya sake ki sai ce fita ki tattara ki tafi gidan ubanki, daman baki zo da komai ba, mutumiyar banza marasa arziki, kayya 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 kayya. Kai ne baka da arziki, kai ne kake da karanta. Duk da cewa kai ka sai mata kayan, amma bai kamata ka mata gori ba. Ƙur'ani cewa yayi bayan an sake su a kyautata musu. Kamar mijinki bayan ya sake ki ya sai miki tamfatsetsen gida, ya ce ga wannan ki je na baki. Ƙwarai kuwa shine kyautatawa. Ai mazan ba sa yi, shi yasa ba kwa musu biyayya yanzu ai ko? Kamar mijinki idan ya sake ki ya samu mota mai tsada, ya ce hajiya ga takardar saki kuma ga mota, a je a shiga a tafi gida. Ya kika ga? Ai haka zaki tafi kina na gode na gode, kina bye bye. Ko ya miki wani kujera ta maka lafiyayya, ya rubuta ya sake ki, ya ce kuma bana da ke za mu je aikin hajji insha Allah, daga gidanku za ki tafi. Wannan shine tasrihun bisan, saki tare da kyautatawa. Allah ya mana afuwa. Allah ya ce a ciyar da ku, ya ku iyayena mata, kada ba ku da yunwa. Maza da suke barin matansu cikin yunwa sun aikata haram, sun aikata laifi. Har yanzu a cikin sakin Allah ya bayani, la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Allah ce wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wannan aya abin da take nufi, in an sake mata to ajiyar da su daɗi. Shine bayanin da na miki kike dariya. Doka ce ta Allah wallahi. Ya sake ki ya taimake ki. Dan Allah in tambaye ku iyayena mata, maza suna aiki da wannan ayar? Wace mata ce mijinta ya sake ta ya bata sabuwar mota? Ina take ta daga hannunta? Wace mata ce mijinta ya sake ta ya bata tamfatsetsen gida? Amma yanzu dan Allah sai kaɗan ko? Ba su da yawa. Ko ɗaya babu? To a yawun da dai babu ko ɗaya. Amma muka a Najeriya ana ɗan samu ɗan kaɗan kaɗan haka.
Allah ya ba su ikon yi. Irin waɗannan abubuwan da ba sa kyautatawa, shi yasa wataƙila Allah ya jarrabe su, matan suke ba sa musu biyayya. Abu na uku, Allah ya ce wajibi ne in dai namiji zai aure ki sai ya baki sadaki. Haka kawai namiji ya zo ya keɓance ya rufe ɗaki da mace bai isa ba. Ko taɓa hannunki bai isa ya taɓa, ya taɓa hannunki in bai bada sadaki ba, wallahi bai isa ba. In kuma yayi, yayi haram. In kuma kika bari wani namiji ya taɓa hannunki haka, ya cuce ki kuma zina ce. Wal yadu tazni wa zina hal batshu, in ji annabi. Hannu yana zina, zinar hannu shine taɓa jikin mace. Da haka dole sai an ba da sadaki. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Dole Allah ce nihla, dole dole idan za ku aure mata sai kun ba da sadaki. Ba zai yi kawai mutum ya je ya aurar da mace ko ya je ya auri mace bai ba da kuɗi ba, kuma ba zai yi mace ta ce ta ba da kanta babu sadaki ba. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. Sai dai idan ya baki ki ce ga cikin yafe masa, ko baban ke biya masa, dan a nuna kina da tsada, kina da daraja. Kuma duk wacce aka zo za a yi aurenta, ta tsaya ta saki jiki, ta darje, ta faɗi sadakinta. Ku yi ciniki sosai, ya halatta. Nawa za ka biya? To nawa zan biya? A'a, sai fa ka shirya, kar ka ɗauka za ka same ni haka kawai a banza banza. Ina da tsada, akwai ilimi, akwai karatu, ga kuma masha Allah. Ba za ka kwashe ni a haka kawai sai ka ce ya je ɗiban yalon bello a bakin titi. Ciniki za ku buga sosai. Nawa za a biya? A zuba kuɗi sosai, ku fara daga miliyan 20 haka. A to ina jin matan yawun da arha ne da su, ku yi haƙuri. Eh, kuna da arha. To a fara daga 1000, ko ba haka bane ba? Eh, a fara. Kuna da on shaɗata ko? Eh, butu alata. Kuna da butu, kuna da arha. Ya halatta mace ta faɗi kuɗin da take so a sadaki a yanka mata. Sai dai annabi yana cewa mafi alheri da albarka a cikin aure shine aisaruhunna sadaqa, masu sauƙin sadaki. Duk matar da aka zo ba da sadaki, sadakinta ta sauƙaƙa, ta ce ta yi arha, to auren ya fi albarka. Amma fa in ta ce mai tsadan ne kuma ba haramun ba ne, tana da dama don a nuna miki na da haƙi. Da ba a ba wa mace gado, baki isa ba da a baki gado a rayuwar jahiliya. Amma da musulunci ya zo sai ce a baku gado. Malama, kin san yadda ake yi da idan mai gida ya mutu, in an zo tattara kayan gado, duka 'ya'yansa mata gaba ɗaya sai a zuba su cikin tarkacen kayan gado, su ma gaje su ake yi. Iyi, ƙwarai kuwa, jahiliya ba addini. Ai shi sa zuwan addini ne muku gata ai. Ba ma wanne ya fi muni ba malama. A da a jahiliya, mutum idan ubansa ya mutu ya bar mata da uwarsa da matan baban shi, ƙawayen uwarsa, kishiyoyi, mutum zai iya zaɓa a cikin matan babansa ya ɗauke ta kawai ta dawo ƙarƙashinsa, sai ya lullube ta da bargo, ta zama tasa. Rayuwar jahiliya, rayuwa ta rashin addini. Na je wani gari a Kwatano, a wani gari a wani ƙauye haka, mun je da'awa, aka nuna mu, aka ce malam, wannan garin da kake ciki yanzu, wannan garin a Benin, ya ce suka ce har yanzu idan mace, idan uba ya mutu ya bar matan, ɗan gidan yake aure matar, yake aure ta.
Akwai wata ƙabila Garbawa, su ma haka.
To.
Garbawa.
To kaji malam, kaji malam ya ce a nan ma akwai wata ƙabilar da suna yi, Garbawa. Allah ba ku haƙuri.
Uwarsa kawai yake warewa.
Idan uba ya mutu a ƙabilar Garfawa a Kamaru, sai mutum ya ware uwarsa, matar baban shi, kishiyar uwarsa, sai ya aure ta, ya rinka kwanciya da ita. Kai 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 kai, lalle malam, ni ma na je wannan garin a Benin, aka ce a nan garin haka ake yara kawai idan mutum ubansa ya mutu ya bar mata, sai damu gangariya a cikin matan baban shi kawai sai shiga ɗaki da ita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu dan Allah akwai abin da yafi musulunci daɗi? Addini ya ce haram.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kaji Qur'ani ya ce illa ma qad salaf, ashe ga wasu ma suna nan suna zuwa. Kar ku auri abin da iyayenku suka aura, sai dai abin da ya wuce. To haka suke rabon gado, sai dai ki zama kina cikin kayan gado a gaje ki, kin isa ma a raba miki kuɗin babanki. Amma da musulunci ya zo sai ya ce a'a, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Yanzu wannan gata ne ko ba gata ba ne? Gata ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana a tilasta a gaji mace a dole. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Bai halatta gare ku ba ku gaji mata a dole. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyinatin. Allah ya ce a kyautata muku, wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kaseera. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai adalci a tsakaninku. Duk wanda ya auri mata biyu, duk namijin da ya auri mata biyu ko uku ko huɗu, dole sai ya yi mata adalci. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa duk wanda ya auri mace sama da ɗaya, famala ila ihdahunna, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin mata, ya nuna ya fi son wata akan wata, ya nuna ya fi kyautata wata akan wata, ya nuna ya fi ciyar da wata akan wata, a kiyama zai tashi sifarsa daban, ɓangaren jikinsa gaba ɗaya ya zo ya shanye. Ina tausayawa mai gidanki idan baya adalci a tsakaninku. Yau wannan labari kar ma ki tattauna a kansa, irin zalunci da wasu maza suke a mata. Akwai mazan da yau ko rabon kwana malam ba sa yi. Na faɗa a karatu ina bayani malam, wata mata ta zo take ce mun, malam mijinmu baya mana rabon kwana, in ya zo kawai duba yake wa ya tafi kwalliya a ranar, wa ya ga ta yi wanka ta gyara jiki. Ta ce haka zai jera mu mu uku huɗu, idan ya zo sai ya kalli wannan, sai ya daɗa duba wannan, sai ya harari wacce ya kalli wannan, sai ya nuna wacce ce ke shiga ɗaki, ke ce mai girki yau, saboda wulaƙanci. Ta ce malam in ta wanka ina zuwa kullum baya zaɓana. Akwai kes ɗin da aka kawo mana shi ko mai gida, duk da ya shiga ɗakin uwar gida to duk inda 12n dare ta yi sai ya fito, sai dai ki gan shi da mayafinsa ya taho ya koma ɗakin amarya, a can yake ƙarisawa. Ba ku gane ba ko? Ranar girkin uwar gida, ranar girkinta ba ta isa ya kwana a gidanta gaba ɗaya ba. In ya je ya raba dare, wai wannan ya ma yi ƙoƙari kenan, duk inda dare ya raba gida biyu to sai dai a gan shi yana janye da bargonsa ya tafi ɗakin amarya. Uwar gida ta zo ta ce ni fa ban gane wannan al'amari da ake bai ce wallahi shi ma bai san yana yi ba, gaga an bacci ne da shi, wai bacci ce, wai bacci ne wallahi yake ɗauke shi. Take cewa kuma yanzu baccin kullum sai in kana ɗakin uwar gida sai rinka ɗaukan ka ya mai da kai ɗakin amarya. Akwai wanda daidai abinci baya iya adalci. Mazan yanzu akwai abinci ba sa iya adalci tsakanin mata. Idan wance tana girki ya mata cefane mai kyau, ya sayo mata komai, ke ko in ke ne da girki to ranar za a ga talauci da kafa sai yana tafiya a cikin tukunyarki. Ba zai taimaka ba, kuma baki sake magana ba. Zalunci wannan suwar kenan min zulmi ar-rijal alal mar'a alal nisa. Kaman wato wasu surori, wasu misalai na zaluncin da maza suke wa mata. Sutura fa, kaya fa, idan ya je kasuwa saboda baya tsoron Allah, wacce sai sai mata mai tsada, wannan sai je sai mata mai arha. Idan ya zo wacce fi santa sai shiga ɗaki ya ce gana ki, ki ɓoye, ki ɓoye, ki ɓoye, ki ɓoye, ɓoye shi nace, nace ɓoye ki ɓoye nace. In ga wannan na sai miki saboda ina son ki, na jin daɗin al'amarin ki. Ita ko wannan tunda yar iska ne ba ta da mutunci, kin ga wanda na sai mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke, ka siyo kanka wuta, ka siyo kanka bala'i.
Shi yasa duk namijin da baya adalci a tsakanin mata, ki tausaya masa, mutuwarsa tashin hankali ne. Akwai wanda duk ranar da ya zo dawowa, inda yana ɗakin amarya, zai tsaya a bakin titi ya mata sayayya goma ta arziki, leda ba kala kala, wannan ta kaji, wannan ta madara yogurt, wannan ta kaza, wannan ta biskit. Mace ce mai son chocolate, sai je siyo chocolate komai. In dai ranar girkinta ne, sai ciko rabe rabe, haka yake tahowa. Amma fa baya dawowa sai an yi bacci, sai ta kurmus. Haka zaki ji da daddare ana kurmus kurmus kurmus, ana ta kare kashi ba bal bal bal, ana subhanallahi. Ita kuwa waccar barwa Allah, tuwon da ta tuka da daddare shi za a ci, bayan shi ba komai, ba zai zo da shi ba. Dan Allah, maza suna yi ko ba sa yi? Su ji tsoron Allah. Sai dai da safe da zo ta tara an zubar da kashi a ƙofar ɗakin amarya, an sha madara, an jefar da roban madara. Ke fa ina naki? Kin zama bora da mowa, ba a yi da ke. Wata rana ya ɗauko kayan ya dawo, uwar gidan da shegen wayo irin nata sai ta tsare amaryar suna hira, tana so ta ga da me zai dawo ranar. Da ya taho daga zuwa sauran ƙofar gida, sai ya ji suna hira a ƙofar gida. Daga can ya fara faɗa, har yanzu ba ku shiga ɗaki kuka yi bacci ba? Ki kowa ta shiga ɗakinta. Uwar gida ta ce, ka dawo mana mu tare ka, sai ka shigo ai. Ba zai iya shigowa ba saboda akwai leda niki-niki a hannunsa, munafikin bawa. Kin san yayayi? Sai ya ɗauki ledar, da yake mai wayo ne, sai ya je bayan ƙofar gida, ƙofa da ake rufewa a jikin sakata, sai ya makale kawai, sai ya shigo a haka. Kuma ita ta san tabbas ya zo da wani abu. Ku tafi ku je ku shiga ku abin. Ta ce hira muke yi. Sai uwar gida ta ce, bari in je in rufe ƙofar gida. Kar ki rufe, ba ki rufe, kar ki rufe, zan fita. Ta ce, ina za ka je mai gida, dare ya yi? Wallahi wanda yake gaya mun cewa, ya ce sai da guje-guje aka yi, tana gudu za ta rufe ƙofar gida da kar ki rufe, kar ki rufe, saboda ba shi da gaskiya. Tana zuwa ta riga shi, na zuwa gindin ƙofa kawai sai ta ga leda tana yalo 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 yalo. Ta ce na yi tsintuwa. Ta ɗauke leda da kaji a ciki da biredin ta lafiyayye, sai ɗaki. Ta ce wallahi yau sai na ci rabona nima. Ta je ta karya kashinta da biredinta da 'ya'yanta. Ta ce ku zo ku ci, arzikin Allah ne ya kawo muku, na ubanku ne. Kin ga na ga ranki ya ɓaci, ina jin ke ana miki haka a gidanku, shi yasa ranki yake ɓace. Kar ki bar mijinki ya rinka wannan rashin gaskiya. Ya ku yan uwana mata, abin da zan kai ƙarshe gare shi saboda akwai tambayoyi. Maza suna da wata ɗabi'a na ƙin 'ya'ya mata. Duka wannan ana muku bayani irin kulawar da shari'a ta yi muku. Maza suna da ɗabi'ar ba sa son 'ya mace, kamar misali wajen haihuwa. Shi yana so ya auri mace, amma kuma baya so ya haifi mace. Wannan ɗabi'a ce ta lokacin jahiliya. Idan mijinki yana da irin wannan hali, to ki masa wa'azi, ki masa nasiha, ki gaya masa abin da yake ba daidai ba ne. Da ɗa namiji da ya mace mun yi bayani cewa ai duk ɗaya suke, ai ba su da bambanci, ba su da bambanci, albarka ake nema. Yau da gobe ta tabbatar da cewa ‘ya'ya mata ma kamar sun fi tausayin iyayensu maza. ‘Ya'ya matan da ba a so sun fi rashin ji. Kafin ki ga ‘ya mace ta fanɗare, ta lalace, ta zama mazinaciya a gida, sai kin samu ɗa namiji guda 10 ya lalace. Ɗa namiji in ka haife shi, ka gama masa wahala, ka kai shi makaranta, da ya je university ya gama, yana yin aure ya manta da uban shi, ya manta da uwarsa, sai kaɗan daga cikinsu. Amma wallahi ya mace idan Allah ya taimake ka ta yi aure, ta aure wani mai wadata, ba za ta taɓa cinye arzikinta ita kaɗai ba. Za ki ga tana yi wa uwarta ɗinki, tana yi wa ubanta ɗinki, Tana zuwa tana gaida iyayenta. Duk lokacin da za ta zo gaida iyayenta sai ta zo da abin arziki. To me yasa yau maza kuke kin 'ya'ya mata? Wani dattijo ya gaya mu, ya ce ai malam, ni kam na fi son 'ya'yana mata ma. Na ce me yasa Alhaji? Ya ce to ina da 'yata, wallahi duk da za ta zo gaishe ni langa guda take zuwa da shi, kaji ne a ciki, pepper soup. In ta zo gaishe ni sai dai in ga da ɗuminsa take kawo. Daman sai ta sai da sai ta ranar ta ce baba kar ka karya, kar ka karya, zan zo maka da abin arziki. Ya ce ina da 'ya'yana, wasu na aiki a banki, wasu na aiki a gidan mai, wasu na aiki a guri kaza, babu wanda ko biredi ya taɓa aiko mun. Amma 'yata mace duk wacce za ta zo gidana gaishe ni sai ta zo min da abin arziki, ta zo min da shadda yadi 10, ta zo min da kuɗin kashewa, ta zo min da abinci, ta dafa uwarta kaza, idan ba da lafiya ta zuwa gaishe ni. 'Ya'ya mata sun fi zuwa su gaida ubansu ko uwarsu idan ba lafiya. Wannan sanannen abu ne. Yau abin da ke faruwa kenan, sai dai idan mazajen sun hana su zuwa. To me yasa za ku kuna kyaman 'ya'ya mata? Kun manta da hadisin da Annabi yake cewa duk wanda ya tarbiyyanci 'ya'ya mata guda biyu ko uku za su zamanto dalili ne gare shi na shiga aljanna suka mutu. Kina da 'ya mace ɗaya ta mutu, ɗaya mace ɗaya ta mutu, kika tarbiyance su, wannan 'ya'yan dalilin shiganki ne gidan aljanna. 'Ya'ya mata Annabi ya faɗa. Amma yau sai mutum ya zo yana faɗa da matarsa saboda tana haifan 'ya'ya mata. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussu fit turab. Wannan jahiliya ne da rashin addini. Wata mata take cewa mijinta ba wulakancin da baya mata a gida, wai saboda ita idan ta zo haihuwa 'ya'ya mata take haifa. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, laifi ne. Abu na ƙarshe, saboda lokaci ana nuna min yayi, ki ƙoƙari ki zama matar ƙwarai, ki zama mata saliha. Duk matar da ta zama matar ƙwarai ta shiga cikin faɗin Allah, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya yabi mata na ƙwarai salihai a cikin Alƙur'ani, wanda wannan da ƙoƙari da ainihin wato a biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah, shine mace take zamantowa salihar mace. Na farko ki zama qanita, fasalihatu qanitatun, mai da'a, almudawimatu ala ta'atillah. Yar uwata, ki kula da sallah, ki kula da azumin nafila, ki kula da karatun Alƙur'ani, ki kula da saka hijabi da niƙabi, ki lulluɓe jikinki, kar ki yadda wani ya taɓa jikinki, kar ki yadda wani ya yi zina da ke. Yau ana kuka mata sun lalace, yau ana kuka zinace-zinace sun yawa, yau ana kuka da ku. Wani lokacin ba a iya bambance tsakanin 'yar musulmi da kafira. Kun ɗauki al'adu na Turawa, kun ɗauki al'adu na waɗanda ba musulmi ba. Allah ya ba ku Ƙur'ani, Allah ya ba ku hadisi, Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku malamai, amma ba a ganin tasirin addini a tattare da ku. Mutuwar aure ya yi yawa, da an yi aure ya mutu, da an yi aure ya mutu. Inda kun zama salihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, wallahi auren ku ba zai mutu ba. A garin nan an gaya mun cewa akwai auren da aka yi shi wallahi bai wuce wata ɗaya ba, akwai wanda bai wuce wata 2 ba. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Ku haka za ku zo kuna kashe kuɗi a ta aure, ashe auren ƙarya ne, soyayyar ƙarya, miji ƙarya, mata ƙarya. Yanzu ku iyaye mata, inda kun tarbiyyantar da 'ya'yanku tarbiyya na addini, auren zai zo baya daɗewa. Iyayenmu da kakanni aure suke shekara 60 70 ba ta taɓa fita ƙofar gida ba da sunan yaji. Amma yanzu ai aure a ce wata ɗaya ya mutu, wata 2 ya mutu, shekara ɗaya. Zawarawa sun yawa a gari, wance bazawara, wance ma bazawara, wance ma bazawara. Kullun zawarawa cewa suke malam a mana addu'a Allah kawo nagari. Wataƙila kuma ita ba nagarin ba ne, ba ta ganewa muhimmancin Allah kawo nagari sai ta kashe aurenta. Na sha gaya muku mata, wallahi duk wacce take da hankali kar ta bari ta kashe aurenta a wannan hali da ake cikin matsin rayuwa. Duk abin da zai faru ko yaya ki haƙuri.
Ki ta addu'a Allah ya bar miki aurenki. Wata ta yi aure a can ta fito, kin je but kin haifa musu ɗaya kin fito, burut kin haifi wani a can kin fito. Aure, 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 haka za a ta tara miki lissafin aure da yawa. Kuma yanzu ke kina zaune da mijinki shekara 5, 6, 7, kun tara 'ya'ya uku, huɗu, biyar. Me na zuwa ki kashe aurenki? Ki je ina? 'Yan mata ma yanzu ga sunan gandan gandan a gari sun gagara auruwa, ballantana ke bazawara mai 'ya'ya biyar, shida. Wani ya zo neman aure, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta gyara jiki, wai bazawara ce. Yana zuwa tambaya farko da ya fara ya ce, "Hajiya, 'ya'yanki nawa?" Ta ce, "A ba yawa." Ya ce, "Nawa?" Ta ce bakwai ne. Bakwai? A tun da ta ce bakwai da ya sallaba ya gudu, bai sake dawowa ba. Ya ce shi ya fi son mai ɗa ɗaya. Da haka yanzu mata yaudara suke, idan tana da 'ya'ya bakwai aka sake ta, 'ya'yanki na? Sai ta ce ba yawa, ƙwaya biyu ne. Kuma ƙarya take, guda bakwai ta yi. Baka ga jikina ba? Allah ya yi jikina mai kyau, ba haihuwa ba haihu ba. Kin haihu, kin kashe aurenki, kin zo kina neman sulhu, sai neman maza. Da kin ga wannan kun haɗu a titi, "Alhaji, ina wuni, ina gajiya, lafiya kalau ko?" Kina yaye baki kamar wani aku. Mace da ya kamata a je a nemo ki, yau ke kike farauta. Kin yi lalle, kin fita, kin bayyana tsiraicin, kin yi mai mijin ya ki zuwa. Yanzu miji bala'in tsada ne da shi na fita hankali, tsada, ba a samun namiji da wuri. Kar ki kashe aurenki, ki kula da aurenki. Mazan nan da kuke ganin su ba 'ya'yan gidan mala'ika Jibrilu da Mika'ilu ba ne ba, mutane ne kawai, sai an yi haƙuri da su. Kamar yadda kuma ba ku da kirki, su ɗin ma ba kirkin ba ne da su. Ta ka yi haƙuri. Ya zage ni, ki yi haƙuri. Ya ci mutunci na, ki haƙuri. Baya kula ni, ki haƙuri. Baya kaza, ki ƙara yin haƙuri akan haƙuri. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya ci. Duk wacce ta yi haƙuri za ta iya sa dutse a kan wuta, ta zauna ta tagumi tana jiran ya dahu. In Allah ya so yadda, wata rana sai ya ragargaje. Amma mutuwar aure ya mana yawa wallahi. An cika mana makarantun islamiyu da zawarawa, ba yanda za mu yi, ba wai ba ma son su ba ne. Amma kefa, ina mijinki? Bazawara ce ni. Ina mijinki? Ni ma bazawara ce. Duk zawarawa gaba ɗaya. Ina mazajen ku? Malam, wannan abun ya ɗauke ba?
Yana yi mana.
Ya ɗauke, ya rage. Ku ƙara ko ku sa wani batir ɗin. Da haka wannan abu na farko kenan, ku yi ƙoƙari ku zama mutanen kirki. Sannan ki zama hafizatul lil ghaibi bima hafizallah, mai kare ainihin wato mijinta, mai kare amanar miji. Kamar yaya? Ba ta hira da wani miji a waje, wani baya magana da ita. Tana kare wa miji dukiyarsa, tana kare wa miji mutuncinta. Khairun nisa man idza amarta ha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan ta maka, ka bata umarni, za ta yi maka da'a. Idan baka nan, in ji Annabi, tana kare mutuncinta gare ka. Amma yau makoci yake zina da mace, abokin miji, mace ta je ta kwana a wajen abokin mijinta. Kina bugawa maza miji kuna hira saboda ba kya tsoron Allah. Akwai wanda wallahi abokin mijinta ne mata ciki, miskini, mijin bai sani ba, ya tafi wani aiki zai dan daɗe, kawai abokin mijin ta gayyato yake kwana a gidan. Akwai wadda kwalliya take da ado, ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, abokin miji ya zo da mota ya ɗauke ta su fita, saboda ba ta tsoron Allah. Ya za a yi aure ya zauna? Ga rashin gaskiya da sata, wata sata kamar gafiya wallahi. Sata, ya ajiye kin ɗauke, ya ajiye kin ɗauke, tun yana haƙuri, wata ran zai ce ni ba zan zauna da ɓarauniya ba. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku gyara mu'amalar ku, ku kyautata. Wasinu inna Allah yuhibbul musinin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu haka. Kowace mace dole ta zama mai husnul mazhari wal manzar wal hay'a, mai tsafta, mai kwalliya, mai ado, mai kyau. Mijinki kai ya zo ya yi sha'awar wasu mata ba ke ba. Amma abin da yake damun ku a yau shine ke kin kashe kanki a gida, ƙazanta, rashin tsafta, rashin kulawa. Ba dole ya je waje ya sha'awar wata ba? Dole ya je ya sha'awar wata. Ba kya wanka, Ba kya gyaran gashi, ba kya gyaran ɗakinki, ba kya abinci mai kyau, ba zai ganki ya sha'awarki ba. To ba dole aure ya mutu ba? Kwalliyarki ga ƙawayenki kike yi, ga abokananki kike yi, dotti a ɗaki, dotti a kicin, dotti a banɗaki, dotti a tsakar gida. Wallahi akwai matar da idan ka je gidanta ba za ka shiga saboda bala'in ƙazanta, tarkace, shara, tsummo kara, rigarta mai datti ta gullar a falo, bireziyarta ta jefar a tsakar gida, wane ne wane ne, ba tsari ba kimtsi. Wallahi gashi ba kula, ya dankare ya dankare, ƙwarƙwata ta yi yawa, gab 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 koyaushe. Ba haka ba ne abin da na faɗa? Abin da na faɗa ba haka ba ne? Wannan shine dalili da yasa da yawa daga cikin maza ba sa iya haƙuri da ku, sai sun ƙaro muku kishiya. Yaushe a wannan yanayi mutum zai zo ya zauna da ƙazamar mace? Wallahi da ya ganki tarkata ya ce da Allah tafi ki bani guri da Allah. Shi sa yarinya ƙarama, ƙaramar yarinya budurwa yar shekara 17, 18 za ta zo ta yi aure ta kori matar da take da shekara 30, 27 a gidan mijinta. Wallahi haka ne ko ba haka ba ne? Ai ita gani take ita ta zama uwar garke tunda ta tara 'ya'ya. Mu an ita kore mu a gidan nan, wallahi tallahi da 'ya'yana ni ba za a min kaza kaza ba. Kore kai. Kar wata mace ta kada ƙirji wai cewa wai tana da 'ya'ya, tana da manyan 'ya'ya, ta aurar da wance, ta aurar da wane. In dai namijin wannan zamani ne, wallahi sai ya sallame ki. Ki tsaya ki kula, ki gyara. Shi yasa wata uwar gida ta burge ni da aka mata kishiya. Uwar gida ce shekaru wajen 30 da miji. Ta ce yanzu kai amana kenan ka je ka ƙauro min yarinya sa'ar 'yata. Ya ce hajiya Allah ya haramta ne. Ta yi shiru. Ta ce to aiki ya same ni. Ai uwar gidan na malama sai ta koma yarinya yi. Ƙwarai kuwa. Ta shiga ta je wani yayanta mai kuɗi, ta ce ka taimake ni ka rufa min asiri, ka bani kuɗi kishiya za a yi min. Ya ce me zaki? Ta ce ba abin da ma ba zan yi ba. Zan yi gyaran ɗaki, zan canja kujeru, zan canja zannin gadona, kwanukan kicin zan canja, dan ba zan bari wata yarinya yar karama sa'ar yata yanzu ina kishi da ita ba, ba ta isa ba dan ubanta. Zan yi gyaran jiki. Ta je matan nan ta je shago ta siyo ƙananan kaya fa, kayan bacci fa, irin na yara fa 'yan mata. Ta ce wallahi mu ma da mu za a ci budurcin yanzu. Haka ta yi, ta siyo turarurruka. Mai gidan ya ce wallahi malam kawai sai dai na ga ana sake fenti a ɗakin uwar gida. Ya ce daga ina? Ta ce ina ruwanka, ba ɗaki na ba ne. Ta gyara ɗaki, ya ga an canja kujeru, ya ga kicin ta canja cokala, kwanon da take bashi abinci shekara 17 ta jefar da shi yanzu, ta kawo sabon kwano da wani kofi na shan ruwa irin mai wani lankwasashen nan a haka.
Shi ma ya zama ango.
Shi ma ya zama ango. Ta ce yanzu zan nuna maka cewa ni tsohuwar zuma ce, dole a sha ni a dama da ni. Ta ce har wata yarinya sabuwar kamu yar shekara 17, ke kin san ma namiji, kin san ma yadda ake zaman aure, yanzu za ka ga yadda ake aure. Wallahi mutumin ne ya ce ba ƙarya ba, ba zalunci ba malam, sai da na dawo na fi son uwar gidan nan akan amaryan nan. Ya ce wallahi idan na dawo in ga ta yi kwalliya, ta zo ta sa lalle, ta fesa hoda, ta zauna a tsakar gida ta ɗora ɗaya kan ɗaya. Ya ce in zan fita ta raka ni da ɗan turarenta, ta ce tsaya ina da magana, in na juyo kawai sai dai in ji fas fas turare ana fas fas, ta sa mai turare. Wallahi Da ba ta yi.
Kuma da ba ta yi. Da ba ta yi. Zuwan amarya ya sa.
Kin ga yanzu zuwan amarya ya sa ta me?
Sa'an takrahu.
Ta gyaru. Asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Shi yasa na sha faɗa ina maimaitawa, duk macen da ta yi wasa wai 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 dan an mata kishiya, ki bar yarinya karama ta kore ki a gidanki, ta gama da ke wallahi. Shiri zaki da gaske. Annabi ya ce fa inna fiha ma fiha, abin da ke jikin waccar shi yake jikin wannan. Akwai abinciccika da ake ci na gyara jiki, akwai mayuka da ake shafawa, akwai abubuwa na kula da kai. Ki gyara kanki sosai, ki zama mace cikakkiya. Ku zo ku buga da yarinyar. Miji ne ba a isa a ƙwace miki ba, amma kin zauna wata wai an mata wai kishiya, to ya za a yi? Kaddara ne, Allah ya kaddara, kuma sai ku ci naku rabon. Ina, ina, ba wani mu ci namu rabon, tare za mu ci gaba ɗaya. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu gane. Masallacin ku ba sauti, zan tsaya. To akwai tambayoyi insha Allah ta'ala, wanda suke waje ku yi haƙuri. Abinda na faɗa a taƙaice, kada ki bari kina da shekaru a gidan miji. Na ga waɗancan suna kallo na suna ta murmushi, ban san me ake faɗa ba. Saƙo ne mai muhimmanci na rufe da shi. Saƙo ne ka riƙe shi. Cewa na yi daga cikin matsalolin da yake damun ku a yau, mace za ta zauna da mijinta shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10 har 20. Da ya ɗan samu haske, ya samu rufin asiri, ya je ya ƙaro kishiya, ya auro miki yarinya yar shekara 18, 19, 20. Ana kawo mana kuka da yawa, mata masu shekaru a gidan miji da 'ya'ya da 'yan mata har sun aurar da su, amma ƙaramar yarinya 'yar shekara 19 ta zo ta kore ki a gidan mijinki bayan kina da shekara 25, 30. Na ce namijin wannan zamanin bai da garanti, wallahi zai iya kore ki ko shekarar ku 30, wallahi sai ya sallame ki ya shigo da 'yar ƙaramar yarinya, ya bar 'ya'yanki su zama marayu a dole. Da ka faɗan da ya fi ƙarfin ka kame da shi wasa kawai. Wata baiwa Allah aka yi mata kishiya, ta tara shekaru da 'yan mata da mijinta, ta ga cewa fa za a ƙwace mata gida. 'Yan matan zamani masu shegen wayo da dabara. Ta ce wallahi zama bai kama ni ba. Ta yi shiri, ta samu kudinta, ta gyara gida, ta gyara ɗaki, ta siyo ƙananan kaya, ta kimtsa, sai ta mai da kanta yarinya ƙarama budurwa. In mijin ya zo, irin wasannin da take yi masa yarinya budurwan ba ta yi. Mijin sai da ya dawo ya ce wallahi ya fi son uwar gidan akan budurwar. Ba ta kwaci yancin kanta ba, ba ta yi yaƙi ta taimaki kanta ba. Idan uwar miji Allah ya jarrabe ki da ita, kar ki yadda ki faɗa da uwar miji, ki ce a'a hajiya kin fi ƙarfi na, amma zan siye ki da siyasa. Duk inda aka samu lokaci, rinka dafa mata kaji lafiyayyu, kina kai mata ziyara, kina gaishe ta. In kin je ki ce hajiya na zo in gaishe ki ne. Wata mata ɗalibar mu ne ta ce ai malam, da na ga uwar mijina tana neman ta kashe min aure, sai na ce to fa sai na tashi tsaye, na raba addu'a, sannan na miƙe da mata hidima. Duk inda aka yi wata ɗaya, wata biyu, sai ta gani na kai mata ziyara, in dafa mata. Sai da na gane me take sha'awa, sai aka ce tana da tsohuwar tana da bala'in san nama na kaza, sai nake sayan kaji. Ta ce wallahi a aljihunsa nake ɗebe kuɗin in je in dafa uwarsa in kai, kuma ta ci ta yi min addu'a. Kin ga wannan yayi, ko aljihunsa kika laluma kika dafa uwarsa kaza, baki saba wa Allah ba. Ta tsaya ta taimaki uwarta, uwar mijinta. Ta ce mama ai ke uwata ne. Sai da aka wayi gari uwan nan ta zo tana baba in ka taɓa wance wallahi sai na tsine maka albarka, wallahi wance ta ce. Ta ce daga nan na samu yanci na mata biyayya. Ta ce wallahi hidimar da nake mata ba na yi wa uwar da ta haife ni. Haka kawai zaki bar uwar miji ta kashe miki aure? Kuma ki sani cewa fa ba zai zaɓe ki ya bar uwarsa ba. Dole uwarsa ta fi muhimmanci a wajensa a kanki. Kina da wannan 'ya'yan, kina da wannan shekarun, ki bari ta kore ki? Shiryawa zaki kawai ki nemi sulhu, ku zauna da ita, ki ta mata hidima. Amma ki zagi uwar miji, wallahi ba naki ba ne. Ki gaba da uwar miji, wallahi ba naki ba ne. Sai ta kore ki a gidan nan. In 'ya'ya 100 kika tara, wallahi tsohuwan nan sai ta gama da ke. Wani mai gida zuwa ya zai tafi aikin hajji, sai ya ce wa mahaifiyarsa na zo ina neman izini in gaishe ki, zan tafi aikin hajji. Sai ta ce da wa za ka? Sai ce a da Delu zan je. Ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda ba, a ajiye faswanta, ba za ka je aikin hajji da shegiyar yarinyar nan ba.
Ya ce hajiya yi haƙuri, in ka tafi da ita sai na tsine maka albarka. Ya ce hajiya yi haƙuri, sai koma ya samu matar ya ce sai dai ki haƙuri, hajiya ta ce ba za ki je ba. Haka ya kama hanya ya tafi. Za su yi taimako bakin ciki, suna nan. Allah shirye iyayen mazajen nan, suna da matsaloli irin nasu, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Shawara ta kake faɗa da ita, ki nemi sulhu, ku zauna lafiya, Allah ya zauna muku da aurenku. Akwai tambayoyi masu yawa masu muhimmanci. An nemi mu ba da lokaci mai faɗi don saboda za a samu ilimi mai yawa a cikin tambayoyi. Abinda ban iya gaya muku ba a cikin tambayoyin insha Allah za a faɗa. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam sai aka karanta su da sauri, sai mu amsa su da sauri tunda muna da lokaci. Na'am.
التكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Baya yi ko?